Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkan ku da sake kasancewa tare da mu a cikin wannan tasha ta mai inganci, AMD TV Hausa. Idan ya kasance wannan ne shigowarka ta fari cikin wannan tasha ta mai albarka, sai ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za mu sake samun damar sanar da kai sababbin ayyukan namu da zarar mun ɗora. Tirƙash, magana ce akan Tinubu, magana ce ake ta cancanta. Sai ku biyo mu ku ji ya aka ƙarke a dangane da wani furci da wani matashin ya yi a kan Tinubu. A farin furicin matashin ya fara da cewa ne, ni ban taɓa ganin mutumin da yake da kishin 'yan arewa tsakani da Allah ba da kuma ƙaunarsu kamar wannan mutumin ba. Ya kuma ƙara da cewa ba laifi ba ne da mun gwada wannan bawan Allah. Dama Allah shi kaɗai ya san irin alkhairin da 'yan arewa za su samu kuma za su amfana da shi a gwamnatin wannan bawan Allah idan har ya samu haihuwa. Wai to duk akan wa yake wannan magana ne? Wannan matashi yana maganarsa ne ba akan kowa ba 'yan bacin akan Tinubu, akan cewa lallai fa shi Tinubu idan mun zaɓe shi za mu samu haihuwa kuma za mu samu dacewa. A nashi tunanin, a kuma nahi lissafin da kuma tashi fikirar, yana hango mana cewa babu wanda zai wagata fiye da 'yan arewa ma, domin shi mai matuƙar kishin arewa ne da kuma mutanen arewa. Amma fa ba a tunanina ba kuma ba a hasashe na ba, a hasashen shi ne, a hasashen wannan matashi wanda ake kira da Muhammad King Cash. To jama'a, ya rage ruwanmu yanzu a tsakaninmu, kuma alƙalanci ya dace mu wa kanmu a dangane da furcin wannan matashi. Shin wai gaske ne anya babu wanda ya kai Tinubu cancanta a cikin waɗannan 'yan takara? Shin kuma gaske ne Tinubu ya fi kowa kishin arewa a cikin waɗannan 'yan takara? Shin kuma gaske ne ba wanda zai kai Tinubu aiki ga baki ɗaya cikin waɗannan 'yan takara da muke da su? To ya kamata mu yi kanmu alƙalanci. Sai dai kuma idan mun biyo ta wani ɓangaren daban, an ce Tinubu tsoho ne, kuma an ce Tinubu ba da lafiya, kuma an ce ƙasarmu Najeriya ba mulkin ta ba da tsohon mutum ya dace ba, kuma an ƙara da cewa an daɗa gano cewa lallai jam'iyyar su duk wanda zai tsaya takara ɗan almindahan ne, kamar yadda tsoho ya sauka ya bashi. To yanzu dai shawara ya rage ga mai shiga rijiya kuma ya rage a gare mu. A kafin in tafi, sai dai kuma an ƙara da cewa Tinubun a baya, in ban manta ba, hai abincin Hausa ya zaga kuma abincin 'yan arewa gabaki ɗaya, kuma bai ma tsaya a nan ba, sai da ya haɗe ya zage Hausawan gabaki ɗaya. Shine muke so ku yi mana alƙalanci akan maganar wannan matashi ta ganin cewa Tinubu zai yi mana adalci, kuma babu wanda za mu zaɓa wanda zai kai shi gwada mana adalci. Sai mu yanke hukunci mu gani anya matahin nan kuwa me ya hango, ko kuma mu tambaya a gare shi matashin, anya ba da wani abu da ya hango mu ba mu hango ba, duba da yanayin waɗannan a abubuwa da muke hangowa ƙalubale. To wannan kenan, sai ku ci gaba da kasancewa a tare da mu a wannan tasha ta mai inganci, wato AMD TV Hausa. Ku yi mana liking, ku yi mana comment da amsoshin da kuka samu na tambayar mu a game da wannan matashi, game kuma da yanayin maganganun da ya furta akan Bola Ahmed Tinubu, ko in ce mai neman shugabancin ƙasa Tinubu.